Lahum, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauki fuskar Annabi Isa, ya yi kwafin ɗin fuskar Annabi Isa. Su mutanen da suka yi ijtima'i akan a kashe Annabi Isa, kowa ya yarda, shi ɗaya shi ne ya rungumi kisan, ya ce, "To ku zo mu je ku kewaye gidan, zan shiga, idan na same shi a ciki zan kashe shi, in kuma na biyo shi to ku sai ku kashe shi, in ya fito zai gudu." Suka zo suka kewaye gida, shi ya shiga, yana zuwa shi kuma Allah ya kawo gajimare ya ɗauke Annabi Isa alaihi salam ya sama da shi. Juyowar da zai ya fito, sai Allah ya ɗauko photocopy ɗin fuskar Annabi Isa sai ya sa a fuskar shi. Yana fitowa suka ce, "Da wa Allah ya damu?" Ca suke, ca yake, "Ni ne ba." Suka ce, "Dama kai ɗin muke ne, dama kai ɗin muke ne." Suka mamake shi sai da ya mutu. Bayan kuma ya mutu, sai kuma Allah ya jefa musu tunani, sai suka rabu kashi biyu. Sai suka ce kai, wasu suka ce, "Ku dakata, wannan fa ba Isa ba ne." Wasu suka ce, "Ya za ku ce ba Isa ba ne? Ku kalli kafar mana, kafa kai ta wane ce." Sai suka ce, "To ku kalli kan mana, kan kuma na Annabi Isa ne, fuskar irin fuskar Annabi Isa." Sai wasu suka ce, "To idan ba Isa ba ne, ina Isan yake? In wannan wane ne, to ina Isa?" Wayancan suka ce, "To in Isa ne, to ina wane?" To su a matafiyarsu sun kashe Annabi Isa, shi Isa yanzu.